Masha Allah la quwwata illa billah, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To masu kallon mu, mun dawo. Kamar yadda nake bayani akan hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, wanda ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ku bibiyi wato tsakanin hajji da umara, ma'ana ku riƙa yi, duk da mun san waɗansu Allah ya hore musu aikin hajji duk shekara, wasu kuma umara ce Allah ya hore musu duk shekara. Almuhim, in dai mutum ya hajjin farilla ta farko, to shi ke sauke farali. Sai dai matsalar baka da garanti cewa ka samu wannan alhajjul mabrur ɗin, ko kuwa a'a ka yi aikin hajjin da wato man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq misali. Don haka maimaita aikin hajji in kana da dama abu ne mai kyau. Yawwa, abu ne mai kyau, duk da cewa malamai da sauran mutane suna da ra'ayoyinsu kala-kala. Wasu na ganin in akwai wani abin da ya fi maimaita aikin hajji muhimmanci a rayuwarka, misali masallacin unguwarku ya sukurkuce ana so a gyara, kai kuma kana so ka je aikin hajji, shikenan sai ka yi wannan. Ko ku a'a, ga wani bawan Allah cikin alaƙaƙai na rayuwa, rashin lafiya ya rafke shi, ana buƙatar maƙudan kuɗi, da ka je aikin hajjin nafila da ka biya ka ceci rayuwarsa, wanne ya fi? To wannan dai ya danganta da yanayi, zarfu zaman da zarfu maka, sai a duba a ga abin da yake mafi muhimmanci. To amma kuma ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Allah yana son mutum ya ɗore ya dawwama akan ibada idan ya faro ta, ko da ta nafila ce kuwa, ko ta nafila ce, Allah yana son ka kiyaye misali sallolin nafila, rawatib, Allah yana son ka kiyaye su. Azumi na nafila, Allah yana son ka kiyaye, ka ɗau abin da za ka iya. Kamar hadisin Abu Hurairah da Abu Dhar da suke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masoyinmu yi mana wasici, wato duk wata aƙalla mu riƙa azumi guda uku, sannan mu riƙa yin sallar wuturi kafin mu kwanta, sannan da raka'a biyu ta walaha mu kiyaye su. Kaga duk waɗannan ibadu ne na nafila dukkaninsu, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna muhimmancin kiyaye su da tsare su. Wahfazu aymanakum, duk da dai ana maganar rantsuwa ne anan, amma kamar yadda wani waje la tubtilu a'malakum, kada ku lalata aikinku da kanku. Don haka wato idan muka kalli wannan mas'ala bi ainiha, kada a zafafa a ce wai barnar kuɗi ce ko ɓata lokaci, mutum ya je Makka ya sake komawa, a alhali ga waɗansu a kewaye da shi, kaza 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 da sauransu. Wannan ba uzuri ba ne. Yawwa, idan mutum ya je ya ga zai koma kamar yadda na faɗa, amma in akwai wata buƙata, haja muliha, buƙata mai tsanani, to kamar yadda Abdullahi bin Mubarak, mutumin malami rahimahullah, wataran ya fito zai je aikin hajji, sai ya haɗu da wata baiwar Allah tana kala a juji, ta samu wani mushen kaza a kala, sai aka yi kicibis sai ya ganta. To shine yake tambayarta, baiwar Allah, yaya aka yi kike tsintar mushi? Ta yi masa bayani na irin matsala ta rayuwa da kuncin rayuwa da suka shiga, da nuna cewa ta san cin mushi haram ne, amma a haƙƙinsu yanayin da take ciki da 'ya'yanta su ya halatta su ci. Ta dai masa bayani, ya gamsu da lallai wannan mata da 'ya'yanta sun shiga ƙaƙanikai. Sai ya ɗauki guzurin aikin hajjin nasa kaf sai bai wannan mata.
Shi kuma ya koma gida. To bayan da aka je hajji aka dawo, sai aka dinga zuwa ane masa murna da maraba lalai. Duk inda ake aikin hajji mutanen garinsu sai suka ga tabbas tare da shi Ibn al-Mubarak suka yi, kuma bai je ba. Ta ƙarshe shine aka nuna masa a mafarki Ubangiji wannan jin ƙan da ya yi, kuma tun da ya saba yin aikin hajjin duk shekara, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙera mala'ika a siffarsa ya je ya ci gaba da yi masa aikin hajji. To wannan kaga wato yanayi ne nadir, wa nadiru la yuqasu alayhi. In an sami wani yanayi mai kama da wannan babu laifi, amma kada a yi wa al'umma kuɗin goro a ce komawa aikin hajji ɓata kuɗi ne ko ku a'a rashin tausayi waɗansu kaza kaza kaza, ba gaskiya ba ne. Sahabbai da yawa da manyan mutane sun yi ta maimaita aikin hajji. Wannan da ya danganta da maslaha. Yawwa, hukumomin alhazai su ne za su tsaya su kalli dama, su kalli hagu, su kalli maslaha, su kalli abin nan. Kuma mai aikin hajji ya cancanci kowace irin garaɓasa da kowane irin sassauci. Ibada zai je ko ba kyauta za a kai shi ba, rangwame za a yi masa. Misali, kamar yadda na faɗa, ya danganta da yanayin da al'umma take ciki. Idan al'umma tana cikin halin ƙaƙanikayi, za a iya tsuke bakin aljihu. Idan al'umma ta samu walwala, sai a saki bakin aljihu. Yawwa, haka al'adar Ubangiji take. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Haka wato khairul umuri awsatuha, tsaka-tsakin al'amura. Don haka wato wannan game da aikin hajji kenan da kuma matsayinsa da ma'anarsa. Dangane da romo da falalar aikin hajji kuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama an tambaye shi cewa ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi romo yafi falala a wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Sai ya ce imanun billahi wa rasuli, imani da Allah, imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, gangariyar imani. Imanin da za ka riƙa jin wato zaƙinsa da zakwaɗinsa da mazar ƙwailarsa da madararsa, wato ya zamto Allah da manzansa su kafi ƙauna fiye da kowa, fiye da komai. Kuma ka ji kana ƙaunar mutum dan Allah, kuma ka ji kana ƙyamatar komawa kafirci ko komawa wato mummunar hanya bayan Allah ya tsamo ka ya kuma ceto ka. To wannan duka wato zaƙin imani, ɗanɗanon imani ne ke samar da wannan. To imani da Allah, ka ji wato kana ƙaunar Allah ko kina ƙaunar Allah. Mutum ya kalli karamcin Allah, ya kalli ɗimbin baiwoyin da Allah ya yi masa jalla jalaluhu, tun daga halittarka, daga halittarki. Shin ko ka taɓa tunani ɗan uwa, a lokacin da aka zo saduwar aure tsakanin mahaifanka, kar ka manta mahaifinka ko mahaifinki ya zuba ƙwayoyin halitta na maniyyi miliyoyi wato a gaban mahaifiya. Amma hikimar Ubangiji, ƙwayar maniyyi guda ɗaya ita ce za ta yi iyo ta je ta haɗu da wato ƙwan halittar mace, su ruguntsuma su shiga cikin mahaifa. Sauran miliyoyin ƙwayoyin maniyyi duka Ubangiji zai kashe su. To yanzu don Allah, ka taɓa tunanin da Allah ya so sai ya yi ka cikin matattun nan, miliyoyin nan da aka dagargaza su, aka halaka su, Amma ka duba cikin miliyoyi Allah ya zaɓo ka, ya ƙaddar ka shiga mahaifa. Duk wannan rugunsumin Allah ya sa ka rayu, ba a yi ɓarinka ba, ka fito duniya, Allah bai kashe ka ba har ka rayu ko kika rayu, kuka zama mutane, kuka yi aure, kuka haihu, duk don Allah. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Wanda ya maka wannan, wato a bisa ganin dama da raɗin kai, in ya kashe ka ba abin da zai faru, domin halittarsa ce, mallakarsa ce, khalqan wa mulkan wa abida. Saboda haka wannan ya isa duk mai hankali ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya kuma kalli ɗimbin falala. Don haka da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne ya fi, sai ya ce wato imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai ya ce wato jihadi domin ɗaga addinin Allah. Sannan sai ya ce wal hajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Sai kuma hajji wanda yake managarci, wanda aka yi shi wato bisa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda za mu ƙara bayani insha Allahu a shirye-shiryenmu na gaba akan wannan hadisi. Yanzu kam saboda lokaci ɗan za mu ƙarƙare wannan shiri, da fatan Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya kuma ya jagora ga alhazanmu. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ibadunmu, ya fi mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.